Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji shugaban cocin Evangelical Spiritual Pastor Elijah Ayodele ya zai kaddamar da sabon masallaci da ya gina. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Shugaban cocin Evangelical Spiritual Pastor Elijah Ayodele zai kaddamar da masallaci da ya gina. Faston ya tabbatar da cewa ya kammala shirye-shiryen kaddamar da sabon masallaci da ya gina kadai a ranar Asabar 14 ga watan Fabrairu na 2026. Za a gudanar da bikin kaddamarwar ne a cikin kwanaki 21 da ya ware domin yabo da yin godiya da ya saba duk shekara, wadda ya fara a watan Janairu kuma zai kare a ranar Lahadi 15 ga watan Fabrairu na 2026 kamar yadda yake a Tribune. A cewarsa, shawarar gina masallacin ba wai saboda yana son sauya addininsa ba ne, sai dai domin bin umarni da Allah ya bashi tun shekaru da dama da suka gabata. Ya bayyana cewa cocinsa ta kasance mafaka ga musulmi, kuma sau da dama ana gayyatarsa domin yin wa'azi a tarukan musulmi daban-daban. Saboda haka gina masallaci bai kasance abu mai wahala ba a gare shi, musamman bayan ya samu umarnin Allah kan lamarin. Ya ce shawarar ta gina masallaci ba don in zama musulmi ba ne, amma wakilcin abin da Allah ya umarce ni in yi ne. Ina da musulmi da ke halartar cocina, ni ma ina halartar shirye-shiryen musulmi idan aka gayyace ni domin yin wa'azi, kuma ina da abokai musulmai da dama. Saboda haka bin umarni da Allah ya bani bai kasance abu mai wahala ba a gare ni. Fasto Ayodele ya kuma ce ya gina masallacin a matsayinsa na fasto na Krista na isar da saƙon haƙuri da juna a tsakanin addinai a duniya baki ɗaya. Ya kara da cewa idan aka warware matsalar rikicin addini a duniya, to lallai duniya za ta zama wurin mafi alheri ga kowa, in ji rahoton PM News. Ya ce yana ƙaunar kowa ba tare da la'akari da addini ko kabila ba, kuma gina masallaci na kara nuna wannan ƙauna da yake yi wa bil'adama. Game da yadda za a fara tafiyar da masallacin, ya bayyana cewa za a mika shi ne ga ɗaya daga cikin al'ummar musulmi ba tare da wani tsoma baki ba daga ɓangarensa ba. Ya kara da cewa da yardan Allah za a sanya wa masallacin sunan marigayiya mahaifiyar shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu kafin mika shi ga musulmi domin su kula da shi yadda ya kamata. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararrawa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.